Wannan ita ce annobar cuta mafi muni da ɗan adam ya taɓa cin karo da ita a tarihi. A tsakiyar ƙarni na 14, nahiyar Turai ta fuskanci mummunar ƙaddarar da ake yi wa laƙabi da Black Death, wato baƙar mutuwa. Annobar ta fara ne wasa-wasa, inda ta riƙa yaɗuwa tamkar wutar dajin da aka gagara kashewa. Annobar da ake raɗe-raɗin ta samo asali ne daga nahiyar Asiya, ta yi sanadiyyar kassara kusan adadin mutanen nahiyar Turai baki ɗaya. Annobar dai ta samu kaiwa nahiyar Turai ne ta hanyar fatake da ke kasuwanci tsakanin yankunan, wadda ta riƙa yaɗuwa sanadiyyar ɓeraye da kuma wani nau'in ƙwaro. Manyan biranen nahiyar sun ga ta kansu bayan da suka tasamma zama kufai. Alamomin cutar annobar na da matuƙar ban tsoro da suka haɗar da zazzaɓi da matsanancin zafin jiki da kumburi haɗe da dabbare-dabbare a fata, da shi ne ma musabbabin sunan annobar. Kasancewar babu wadataccen ilimin kiwon lafiya a lokacin, masu magunguna sun fito da hanyoyi iri daban-daban don daƙile ta, ko da yake ba su cimma nasara ba, inda majinyata suka riƙa mutuwa babu ƙaƙƙautawa, da sannu a hankali ta ɗaiɗaita al'umma, tare da kassara lamuran addinai da taɓarɓarewar tattalin arziki tare da wargaza tsarin zamantakewar iyali. Kazalika a gefe guda, annobar ta haifar da sabbin sauye-sauye da suka haɗar da bunƙasar fannin kiwon lafiya da kuma ƙarfafa gwiwar al'umma wajen tsaftace muhallansu. Annobar ta Black Death ta haifar da yanayi mai muni a nahiyar da kuma sauyi mai ɗauke da ci gaba a fannin kiwon lafiya.